To alhamdulillah, a ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a babban taro da ake gabatarwa da'irar sha'iran Annabi, wanda tun ɗazu muke ta tattaunawa da manya-manyan malamanmu da suka halarci wannan guri. Kuma a daidai wannan lokaci ma mun ƙara yin wani babban kamun, inda muke tare da babban shehi, wato Shehi Malam Abdulkadir Shehi Mai Anwaru, babban malami a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wanda shi ma cikin ikon Allah ya halarci wannan guri mai albarka. Kuma jim kaɗan bayan fitowarsa muke tare da shi, wanda zai iya gaya mana yadda ya ga wannan guri, musamman duba da cewa duk shekara ana zuwa, ya ya ga gurin akan shekarun da suka gabata kuma da yanzu, wani irin ci gaba aka gani ko sauyi?
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala. A gaskiya bana na ga canji sosai, duk da dai a al'ada ta da wuri nake zuwa. Duk shekara nake buɗe, bana yau ne kawai mota ta samu ta ɗan ban matsala, ya zama na makara. To mafi yawa sanda nakan zo in na gabatar kan gurin ya gama cika na yi na gudu. To yau kuma na makara, amma gaskiya dai a yadda na fahimta bana an samu ci gaba fiye da shekarun baya, irin yadda na ga yanayin taron da yadda na ga jama'a sun zo, manya da ƙanana, maza da mata, dattijai da sarakuna da sharifai da malamai da sha'irai da ma masoya, duk an haɗu. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma duk ka san me babban abin farin cikin nan? Duk wanda ya zo saboda Annabi Muhammad Duk wanda ya zo ƙaunarsa ga Annabi ce ta kawo shi.
sallallahu alaihi wasallam, haka yake.
Babu wanda ya zo gurin nan ba don ƙaunar manzon Allah ba. To ai wannan abu ya isa farin ciki, ya isa murna. Yau Allah ya tsara ka, ya rubuta ka cikin da'irar masoya Annabi. Wallahi wannan ya isa alhairi ba ƙarami ba. To ina jin ka.
To alhamdulillah, kamar duba da cewa wannan taron na bana an yi masa take da ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Kamar ya kamata a yi wa sha'irai masu yabo wato tambihi akan girman wannan ahali.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. To ai shi ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kalma ɗaya za ka faɗa a kansu ka gane waye su. Cewa akai ahalin Annabi.
Sallallahu
Kaga magana ta ƙare. Yanzu muka ɗauko sayyidatu nisa'il alamina, ummu abiha Fatimatu Zahra a alaihi salatu wassalam. Annabi cewa i a haƙƙinta: "Fatimatu bid'atun minni, yu'zini ma azaha."
Allah.
Yace Fatima tsoka ta ce, abinda duk ya cuce ni ya cuce ta. A wata ruwayar: "Aghdabani ma aghdabaha", abin da ya fusata ta ya fusata ni. A wata ruwayar yace: "Inna Allaha yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki." Allah yana fushi da fushinki, yana yadda da yardarki.
Allahu Akbar.
To a nan kawai aka tsaya ka ya isa ka san wace ce, su waye ahalin Annabi. Kuma Imamu Maliku yana cewa, ice ni kuwa ba zan iya fifita wani akan tsokar manzon Allah ba. Mu ma kuma duk akan haka muke.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, Annabi yana cewa misalin ahalin gidana kamar jirgin ruwa ne irin na Annabi Nuhu, wanda duk ya shiga jirgin ruwan ya tsira, wanda kuma duk yayi jinkiri ya bata, ya halaka. Kuma wato akwai wani baiti na Amirul Jeshi, yana cewa: "Man ahabbahum li amrin dunyawi ruziqahu mal amru illa ma nuwi." Yace kai su ahlul baiti fa, wanda ya so su ma dan duniya, dan Allah ya bashi kuɗi ko abin duniya, sai ya bashi, domin innamal a'malu binniyati. Sai dai amma mu muna son su ne dan Allah, dan kakansu Annabi Muhammadu. Ice wato su ne ƙofar wilaya. Ice su ne babu haɗa. Wato abin da ake nufi ƙofa, akwai can a Qur'ani da Allah yake cewa: "Wa qulu hiddatun naghfir lakum hadayakum." Wato su ne ƙofar da kake bi Allah ya kankare zunubanka. Ice walil qadabati hum mahadda, su ahlul baiti tasha ce ta kudubaniya. A waliyai idan mutum ya ƙure, ya ƙure, ya ƙure a zamanin sa ba kamar sai a ce wani ya zama kuɗubi. To can sai aka ce wala yuqaddabu siwa baniha, ba a naɗa kuɗubi sai ɗanta, saboda sirrin da yake cikin jinin.
Allah.
To ba za ka iya kaiwa ƙololuwa a ibada ba sai da sirrin a jikinka. To kuma daga nan za mu gane yanda fa sirrin iyo ƙasa haka in sama. Yadda sirrin ya tsaya ya zo kan Nana Fatima, ya zo kan Alhassan da Husaini, ya zo kan su Zainul Abidina, ya zo kan su Ja'far Sadiq, ya zo kan su Muhammad al-Baqir, ya zo kan su Aliyu Rida, har kan Imamu al-Mahdi, har kan duk wani ahlul baiti, haka bai sama.
Allah.
Haka na Aminatu take da Sayyidina Abdullahi.
Haka Abdul Muttalib yake, haka Hashimu, haka Abdul Manaf, haka Qusayyu, haka Kilabu, haka Murratu, haka Ka'abu, haka Lu'ayyu, haka Galibu, haka Firo, haka Maliku, haka Nadaru, haka Kinanata, haka Khuzaimata, haka Mudrikatu, haka Ilyasu, haka Muzaru, haka Nizaru, haka Ma'adu, haka Adananu, haka Udadu, haka Muqawwamu, Nahuru, Tairahu, Ya'rubu, Yashjubu, Nabitu, Qaidar, Isma'il, haka jikan Annabi Ibrahim, kai har kan Annabi Adamu.
Allah.
Babu wanda ba shine mafifici a zamaninsa ba. In dai jinin Annabi ya biyo ta jikinka, to a lokacin a duniya babu kamar ka. Ba wai a gaya musu wata magana ba, mu abin da muka sani babu kamar su a lokacin.
Babu.
Allah ya ba mu albarkacin su.
Kalla, a ƙarshe wane kira za a yi ko kuma saƙon godiya ga musamman su da iyayen da wannan da'ira?
To, da farko mune musu godiya, kuma mune musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Akan wannan aiki.
Sannan muna kiran su sai sun ƙara jajircewa. Wannan aikin gaskiya ba ƙarami ba ne, yana da buƙatar daɗa jajircewa. Kaga Allah ya karɓi abu, abu yana ta faɗaɗa, yana daɗa girma, to dole himmarsu da ƙoƙarin su ya daɗa faɗaɗa, su ta ƙoƙari daɗa shigo da bayan Allah da suka fahimci masu kishi ne, a haɗa ƙarfi da ƙarfe har Allah Ubangiji ya taimaka mana mu dangana ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kalla, muna godiya.
To, ni ma ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, bisalam.